Mutum da Duniyarsa, kashi na shida. Alhamdulillah, sosai da sosai ya ji daɗi, shi yasa ya ƙudiri aniyar ƙoƙartawa domin ya siya musu duk abin da ya musu alƙawari. Farko kenan cikin littafin Mutum da Duniyarsa, kashi na shida. Allah ya gafarta wa iyayenmu da iyayen iyayenmu, amin summa amin. Bilin Abdul ta rubuto Mutum da Duniyarsa ya dace ya gyara kayansa. Yayin da Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ta ba da shi sadaukarwa ga mutan Najeriya, tukuici ga mutan Nijar. Alhamdulillah, a ɓangaren su Jidda komai ya kankama na shirin tafiyar taron su Jidda, wadda Abba bai ma san da komai ba. Ana gobe tafiya, Uncle Yahaya ya kira shi ya sanar masa. Masifa ya yi akan cewa ta ya za a yi yarinya baliga ta ringa yawo ana fakewa da addini, balagaggiya ta tafi wata uwa duniya Abuja, ba zai yiwu ba. Uncle Yahaya ya yi banza da shi, daga ƙarshe yanke wayar kawai ya ƙyale shi, inda zo da daddare ya ce musu Abba ya amince ta shirya kawai. Uncle Yahaya yana gama bayani, duk da sun ji daɗi, duk tun da dama gobe ne tafiya, duk abin da ya kamata uba ya yi shi yake zuwa ya yi musu, dama wannan shi ne. Shi yasa idan abu ya taso na batun uba ba su bi ta kan Abba. Tun a daren ranar suka fara jin kewar juna ita da su Zara kaɗan kaɗan, sai dai su ce abu kaɗan, sai dai su ce gobe yanzu kuna Abuja yaya Jidda, za mu yi kewarki. Umma ita kanta tana jin ba daɗi, sai dai ta yi dariya. To banda abinki Walida, yau ta fara tafiya ne kuma fa wata rana gidan aure duk za ku tafi, ba ga Nafisa ba kamar bata zauna a gidan nan ba. Kasa magana suka yi sai hawaye da ke zuba kumatun kowace. Duk sanda Umma za ta yi musu zancen tafiya gidan aure sai dai kaga sun shiga damuwa, tunanin su ta yaya za su rabu da juna, ta yaya za su bar ta ita kaɗai. Umma ta taɓe baki tare da faɗin, to taɓaran ya zo kenan, kun ga barana yi nan, Allah ya ba mu alkhairi. Ta shige ɗakin ta abinta ta bar su da share hawaye da suka maƙale mata, ita ma tana sharewa cikin ido. Aure yaƙin mata, wannan haka yake. Farko kenan. Bayan sun gama share-sharen hawayensu ne suka tafi daga tabarmar da suka kanainaye na tsakar gidan kafin su shige ɗakin su. A can ma babu mai magana, jikinsu yayi sanyi, suka yi shirin bacci. Kowacce ta kwanta da tunani. Za ku yi bayani in dai aure ne, don haka ku shirya. Abubuwa da dama ne ke sa su Jidda su yi kuka idan suka tuno da cewa za su yi aure, za su rabu. Na farko rabuwa da juna da kuma ummansu da farin cikinsu. Ummansu wato farin cikinsu. Na biyu, wani irin miji za su ci karo da shi, mai hali irin na abbansu ko kuma wanda ya fi nashi muni. Na uku kuma, ta yaya ummansu za ta yi rayuwa ita kaɗai babu su a kusa da ita? Tabbas tun da suka tashi ita suke gani, ta ji daɗi da ƙaunar da suna jin daɗi da ƙaunar da take musu, ta sa haƙurin zama da mahaifinsu duk munin halinsa da rashin ƙaunar da yake nuna musu da ita kanta. To yaya za su kasance? Ta ya ba za su damu ba lokacin da suka tuno da za su rabu da ita su bar ta cikin kaɗaici bayan ita ta zauna da su don ta gusar musu da kaɗaicin da suke matuƙar damun su. A haka kowace daga ita cikinsu ta yi ta saƙawa da warwarewa har dare ya nisa. Ganin sun kasa bacci, Jidda ta ce ku tashi ku yi alwala mu yi sallah. Wannan shawaran suka bi, domin haka suka ɗauro alwala. Umma da take kan sallaya ita ma tana jin duk motsin su, godiya ta yi wa Allah da ya bata ‘'ya'ya irin su Jidda da Zara. Dama akan ce Ubangiji baya haɗa wa bawa zafi biyu, idan ya ƙuntata ta wajen mahaifi to sai ta ji sauƙi ta wajen ‘'ya'yan nan da farin cikin da suke bata. Ita ko ta yaya za ta jahilci ni'imar Ubangiji buwayi gagara misali, shi ma da yake cikin duhun kai, fata take Allah ya ganar da shi gaskiya. Wannan kenan, mun yi bacci mun tashi. Washe gari da safe dukansu suka tashi, ranar Lahadi ce babu makaranta. A haka suka taimaka wa Jidda ta shirya kayanta kala biyu, sai uniform ɗinta kala biyu, su ma na tafiya ne domin tafiyar kwana 3 ce ko 4 kacal. Bayan gama karin kumallo ne Uncle Yahaya ya iso, tare za su tafi. Ka'idar makarantar su Jidda ce idan tafiya ta taso irin wannan dole sai da muharraminka, ba a yadda ka yi tafiya iya kai kaɗai sai malamai ko kuma ɗalibai. Kowacce za ta zo da muharraminta a tafi da shi. Sauƙin abin ma da tafiyar ta kama ta ƙetare, to lallai da ta kama na ƙetare lallai kuwa irin su maƙwabtan Najeriya, Kamaru, Nijar da dai sauransu. Mafi yawanci kuma duk tafiya ce ta mota, bare a ce kuɗin jirgi. To ba irin wannan ba ne. Har makaranta Zara da Walida suka yi ma Jidda rakiya, sun iske Malam Mustapha da Malam Bilal, wato ƙanin Malam Aliyu kenan, sai kuma Malam Mika'ila da sauran ɗaliban da za a yi tafiya da su 'yan rakiya. Ba su ɓata lokaci ba suka shige motan da za a yi tafiya, a haka suka isa. A yanda su Walida ba su bar.
Ɗaga wa Jidda da Uncle Yahaya hannu ba, ita ma Jidda na ɗaga musu, yayin da Uncle Yahaya yake ji suna ƙara burge shi don ƙaunar da suke wa juna. Ba ƙaramin tarbiyya suka samu ba, zumuncin suna burge shi. Ya yarda da maganan nan ta Malam Bahaushe da yake cewa mace ita ce ginshiƙin zumunci, domin idan har babu ita zaka ga 'ya'yanka kowa da inda ya nufa. Wannan shine zuwan Jidda Abuja na uku, don haka bata damu da ɓata lokaci wajen kallon hanya ba, hasali ma ramuwar bacci take, saɓanin abokan tafiya da suke ta hira a hankali. Uncle Yahaya da Malam Mustapha ma hiransu suke wadda ta danganci rayuwar duniya da ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya a kuma arewaci, kullum a ce wai musulmai ne. Sun isa garin Abuja da misalin ƙarfe 3 na yammaci ko na rana za mu ce, to koma dai menene, ba su yi wani doguwar gudu ba suka isa a tsanaki babu cin ce da zuci. Sun tsaya a Kaduna sun yi sallah, sun kuma daɗe kafin ma su ɗauki hanya don sun kai awa 1. Tuni Jidda ta tashi, duk da ba hira take ba, tana sauraron hira dai daga ɓangarorin biyu, ‘'yan uwanta ɗalibai da malamai da kuma iyayensu. Suna isa babbar makarantar ta Arabic da ake ji da ita a ciki da wajen Najeriya, domin akwai ɗalibai cikinta har da na ƙetare, sannan ta haɗa ƙabilu daban-daban. Makaranta ce da take ɗauke da malamai na duniyar ilimin addinin Islama wadda ake ji da ita matuƙa a garin Abuja, domin duk wanda ya je nan to lallai ya kai abin kallo da tutiya ga al'ummar musulmai. Makaranta ce tun daga nursery har zuwa university, guda biyu ce makarantar, ta mata ce a farkon shiga layi, sai kuma ta maza a can ƙarshe, wadda nisan su ya kai za a iya hawa mashin. Babu yadda za a yi namiji ya shigo shashin mata, haka babu yadda za a yi su ma matan su shiga shashin maza. Akwai ƙwaƙƙwaran tsaro sosai a makarantun mai ban sha'awa da tutiya ga al'ummar musulmi. Wato taro ne da su Jidda suka zo na makaranta su inda za su sauka a wurin. Lokacin an ma yi ma ɗalibai hutu, sai 'yan manya ne kawai da 'yan jami'a. A wannan karo dai ɗalibai na nan. Wancan karo ne aka yi hutu. Bayan 'yan wasu abubuwa da suka gudana aka yi, yayin da su Jidda aka kai su masaukinsu, tarba suka samu na mutunci daga sauran ɗalibai 'yan uwansu kakaf. Kowa na kaffa kaffa. A haka dai sauran ɗalibai da suka halarci taro daga ƙasashe daban-daban. Duk abubuwan nan da ake, hankalin Jidda na tunanin ummanta da 'yan uwanta, kaɗan kaɗan sai ta ayyana me suke yi yanzu a zuciyarta. Yawan murmushinta yakan sa wata ɗaliba mai suna Kemi take tambayar ta da harshen Larabci, domin yarinyar Yoruba ce kuma ba ta jin Hausa. Ita kuma Jidda ba Turanci take ji ba, sai tsinta tsinta da take yi wadda Zara take koya mata da ‘yan uwanta na gida, Zara da Walida. Murmushi Jidda ta mata kafin ta ce babu komai. Ba dan Kemi ta yarda ba ta barta. A ranar dai a haka suka kwana cike da kewar juna. Da daddare aka gudanar da lecture mai taɓa zuciya da ruhi, wadda aka sa wa lecture ɗin suna "Tarbiyya a Musulunci, Tarbiyyar Musulmai a Yau". Sosai da sosai wannan lecture ta shige jikinsu ba kaɗan ba, inda sauransu Jidda har sai da ta yi hawaye. Ƙarfe 11 aka tashi, kowa ya tafi makwanci. Da ƙyar ta samu ta yi bacci saboda kewar Zara da ya addabi zuciyarta matuƙa. Zara da Jidda ba dai shaƙuwa ba, duk da dai suna nan kamar menene, ga faɗa ga kuma son juna. To haka ake son ‘yan uwa. Washe gari bayan sallar asuba aka yi musu lecture, ita kuma lecture da aka yi musu na asuba mai taken "Yaya ya kamata mu rayu a matsayinmu na musulmai?" Ita ɗin ma ta shige jikinsu sosai, domin har kuka wasu suka yi saboda jin kurakurai na al'ummar musulmai da suke tafkawa a zamantakewarsu na rayuwa, wadda a yanzu mafi yawancinmu ba ma kare haƙoƙi da kuma dokar addininmu wadda ya sharɗanta mana a kanmu na yadda za mu yi rayuwa. Kowa gaban kansa yake yi da abin da ya dame shi da wadda zuciyarsa ta raya masa. Ya Rabbi, ka gyara mu da kuma halayyarmu. Sosai da sosai aka yi biki na shiri ba kaɗan ba, ake shiri na bikin da za a yi kai na manyan baƙi na wannan taro. An gyara ƙaton fili wadda za a gudanar da taro a makaranta. Wannan taro mazaunin ɗalibai, mazaunin manyan baƙi na iyaye da na ɗalibai irin su Jidda daga ƙasashe 10 guda 10 da aka shirya na Afirka. Kusan ƙarfe 9 su Jidda suka fito daga hostel, har waje ya ɗunke da jama'a. Manyan baƙi da aka gayyata duk sun iso. Malam Abdurrauf Adam Maina yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da ake ji da su a wannan waje.
Tun ƙarfe 8 na safiya ya iso da tawagarsa, don haka komai da ke gudana a kan idonsa tun daga fitowar ɗalibai da sauran jama'ar baƙi. Ƙarfe 10 waje ya nutsu, mafi yawanci waɗanda suka zo sun iso, waɗanda ake jira sun zo. Cikin ɗaliban makaranta aka tada wata ta fara karatun Alƙur'ani mai girma cike da nutsuwa. Tsit kake ji, waje ya yi shiru, kowa na sauraron zazzaƙan muryanta. Bayan ta gama ne wata ma ta ƙara zuwa ta yi, daga nan kuma malami ya karɓa ya ja doguwar addu'a da fatan kairi ga kowa tare da miƙa gaisuwan barka da zuwa ga manyan baƙi irin su Malam Abdurra'uf, wadda shine farkon ambata. Komai yana gudana ne da harshen Larabci, duk da dai ni ma bana jin Larabci, da na ga ido na yana kallo shi yasa na ce to ba za dai a bar ni a baya ba. Malam Abdurra'uf shine wanda ya fara gudanar da jawabi a wannan taro tare da yi wa kowa fatan alkhairi na musamman. Daga nan sauran manyan baƙi da ya kamata su zo su yi nasu duk sun fito. Taro ya ci gaba da gudana bisa jagorancin lectures daga malamai daban-daban waɗanda suka fito daga sassan ƙasashe daban-daban da ke maƙwabtaka da Najeriya. Wa'azi ne mai shiga jiki da ɓargo. Su Jidda dai suna sauraro da kuma ɗaukan darussa. Lallai wannan taro ya cancanci a kira shi na ƙara wa juna sani. Ƙarfe 1 aka tafi gudanar da sallah da kuma ba wa baƙi fili don cin abinci da hutu, yayin da su Jidda duk sun koma hostel domin gudanar da sallan azahar. Ƙarfe 2 aka dawo aka ɗora daga inda aka tsaya. Aka wannan lokaci aka ba wa su Jidda dama, su ma aka fara kiransu. Makarantarsu ita ce makaranta ta farko da aka fara kira. Makarantar su Jidda aka fara kira, makarantar su ne na farko suka gudanar da karatun Ƙur'ani mai girma. Kowacce aka ba ta damar bayani kan wani abu cikin minti 5. Inda aka zo kan makarantar su Jidda, Malam Mustapha ya ce Jidda ita za ta yi bayani. Baki ɗaya jikinta na rawa, duk da ba yau ne karon farko da ta fara halartar taro irin wannan ba. Wannan dai ya bambanta saboda yawan jama'an da ta gani, kowa ya zuba mata ido. Cike da takunta da sanyi da nutsuwarta ta iso inda ake buƙatar ganin ta, kanta na ƙasa, ba ta iya kallon kowa saboda ba koyaushe take iya ba. Fuskanta sanye da niƙab. Lokacin da ta tsaya gaban microphone ɗin nan, kanta na ƙasa, ta ɗan yi shiru na wasu 'yan sakanni kan ta yi gyaran murya ta fara bayani. Muryar ta ya fara ratsa lasifika da ambaton Bismillahir Rahmanir Rahim, ta karanto Suratul Anfal. Ba wai don Jidda ta fi kowace ɗaliba iya karatu ba ne za mu yi bayani a nan, a'a, ina ina, ba don haka ba ne, amma dai ta fi burgewa, nitsuwa da kuma ba da haƙƙin kowane baƙi, da yadda zaƙin sautin muryar ta ke fita a wajen da kuma fidda kowane harafi da baƙi ya sa zukatan bayan Allah ya ƙara nutsuwa. Masana na fassarar Alƙur'ani na kowace aya da ta kawo suna bayani daki-daki idan ta karanto, suna kimanta girman Allah a zukatansu. Ubangiji ya ba wa Jidda matuƙar murya mai sanyi wajen jan ƙira'ar Ƙur'ani mai girma. Idan ta zo ayar da ke gargaɗi, sai dai ka ji muryar tana rawa alamar tahowar kuka. Sai da ta sa hankicif a hannunta tana share idonta. Daɗin sautin muryarta ya hana a dakatar da ita daga karatu, sai da ta kai aya 68 cikin Suratul Anfal. Malam ya samu daman dakatar da ita yayin da hawaye masu ɗumi suka wanke mata fuskanta. Hankicif ta sa tana sharewa, kanta na ƙasa. Cikin shashshekar muryarta da ke cike da alamun kuka ke fita a hankali daga lasfiƙan ta fara bayani. Guri ya yi tsit, babu mai ƙwaƙƙwaran motsi saboda kukan Jidda ya raunana zukatan mutane da dama. Ita kanta bata san me ƙarfafa mata gwiwa na kukan ba. Bayanin ma da kowa ke yi na mintuna 5, ita sai da aka haƙura sai da ta yi fiye da haka. Malam Abdurra'uf ya kama ajiyar zuciya yana saukewa tare da ƙara bin Jidda da kallo, yayin da ransa ke hamdala da samun waɗannan ‘ya'ya a cikin al'ummar musulmai. Malamin da ke kiran sunaye ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Malama Jidda, ire-irenku su ne al'ummar musulmai da musulunci yake buƙata. Allah ya albarkaci rayuwarki. Ina taya iyayenki farin ciki da samun ki matsayin ɗiya. Wannan wa'azi ne a gare mu. Yana da matuƙar kyau idan kana karanta Alƙur'ani mai girma ka rinƙa jin sa har jinin jikinka, ma'anarsa da abin da Allah ke magana a kai. Wannan ne kaɗai hanyar da tsoron Allah zai ƙara shiga jikinka da ƙarfin imani ya yalwatu a zukatanmu. Kamar dai yadda muka ga Malama Jidda Zakari Yaro ta tsinci kanta a ciki yanzu, kuma sauran ɗalibai ya kamata duk ku yi koyi. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarku baki ɗaya." Waje ya ɗauki kabbara ta ɗalibai da ambaton amin. Daɗi ne ya kama Uncle Yahaya sosai Sosai yana ta godiya ga Allah da yake a cikin zuciyarsa da takaicin ɗan uwansa da ya gaza fahimtar baiwa da ni'imar da Allah ya masa samun waɗannan 'ya'ya. Duk da wajen zamanta ta koma ta zauna tana ci gaba da ajiyar zuciya. Abubuwa masu muhimmanci suka ci gaba da gudana zuwa ƙarfe 3:40 lokacin da taro ya tashi lafiya da addu'a ga iyaye da ɗalibai. Washe gari da safiya kuwa, gari dai kam an gudanar da lecture sosai wadda gabaki ɗaya Malam Abdurrauf Maina shine ya yi ta. Sosai da sosai tsohon nan ya burge Jidda, ji take ina ma a ce ita ɗin jininsa ce. Bayan kammala lecture, malam aka ba wa dama ya ba da kyaututtuka ga su Jidda, wadda cikin amincin Ubangiji ta samu babban kyauta daga da saka sunanta cikin jerin ɗalibai uku da za a tantance su wadda za su tafi musabaka su wakilci Najeriya baki ɗaya wadda za a gudanar a ƙasar Saudiyya na 'yan shekara 20 zuwa ƙasa. Wannan abu ba ƙaramin farin ciki ya yi ma Malam Abdurrauf Maina ba, ganin ɗaya daga cikin ɗaliban yankinsa kuma yarensa ta samu wannan dama. Yayin da Jidda ke gudanar da godiyarta ga Allah da jigogin wannan taro, kuka ne ya sarƙafe mata. Malam Abdurrauf ya yi murmushi yana ambatan sarkin kuka kenan a kan leɓɓansa. Shi kansa Malam Mustapha ya yi murmushi yayin da Uncle Yahaya idonsa ya cika da hawaye don shi ya fahimci kukan Jidda biyu ne. Yau kan ƙarfe 1 aka tashi yayin da manyan baƙi suka yi haramar tafiya, su Jidda kuma sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu da rai. Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, a can gida kuwa ba a je ko ina ba, suna nan a baje a falo su Khalil suna homework yayin da Abba ke kallon labarai, yayin da Hajiya Hindu kuma tana zaune tana nan an kashe ɗauri ana latsa waya da lemu a gefe. La Abba, wannan tana kama da Jiddan gidan Umman Gwammaja, Hussein ya faɗa idonsa na TV. Ware ido Abba yayi kuma yana kallo, ita ma Hajiya Hindu haka ta kalla. Wata 'yar zabura Abba yayi domin mamaki, tabbas wannan Jidda ce 'yarsa, wato da ya ce kar ta je sai da ta je. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba aka wuce rahoton taron su Jidda. Hajiya Hindu ne ta taɓe baki ta ce lallai kuwa ita ce kuwa Hussein, an je nuna mana su masu addini ne ko, ai tsoron Allah a zuciya take. Dariya Khalifa yayi suna tafawa da Hassan tare da faɗin tabbe su ustaziya kenan. Dariya yaran su ma suka yi har Hajiya Hindu banda Abba da Munir da yayi bacci. Abba kama ya ji wani yanayi ransa ne ya ɓaci, wai Jidda bata bi umarninsa ba. Wallahi da a ce dare bai yi ba da ya je ya sauke wa Umma ta cikinsa kafin Jiddan ta dawo ya ci ubanta. Rayuwa kenan, duniya, mutum da duniyarsa. Kashi na 6. Bilin Abdul marubuciya. Su Umma ba su san wainan da ake toyawa ba kawai dai domin ba kayan kallo gare su ba bare su gani. Sai yau da yammaci Sadiq da Abdulmajid suka zo gidan yaran Uncle Yahaya kenan. Da fara'a Umma ta tarbe su, haka zalika Zara. Walida da Sadiq kansu ɗaya ne domin shekaransu kusan ɗaya ne, don haka take kiran shi da Husaini, shi kuma ya ce bai yadda ba, ita ce Husaini shi kuma Hassan. Yau ma tana jin sallamar su ta suna gaida Umma ta fito daga ɗakin su tana faɗin oyoyo Husaini na. Hararan ta yi cike da wasa yake faɗin Hassan dai ko? Umma da Allah yau kan a raba mana gardaman nan, waye babba? Dariya Zara da take wanke wanke na wanki wai wankin uniform ɗin su ta saka musu. Umma da Allah a raba kawai. A'a, a bari sai yaya Jidda ta dawo tukunna. Da sauri Abdulmajid ya ce eh hakan ma yafi, a bari sai yaya Jidda ta dawo don kar ma a zo su motsa mana magana a yi a gaban su kenan. Umma da ke dariya har yanzu ta ce Allah ya shirya ku kawai dai. Tare suka amsa da amin umman mu. Kun san wani albishir muka zo da shi wannan kanwarta wata katse mana hanzari? Umma da Zara ta ce sai kun faɗa. Yayin da Walida ta an taya ma Sadiq harara, shi ma ya rama yana mata gwalo. Da sauri Abdulmajid ya ce Umma wallahi yau an nuno yaya Jidda a TV. Jiya kai, jiya an nuno yaya Jidda a TV. Dan Allah da gaske? Zara ta yi magana tana saurin ajiye kayan da take cuɗawa a hannunta. Umma da Walida su ma cikin doki suka ce da gaske Abdulmajid? Wallahi kuwa Umma. Zama suka yi basu bari ba sun wani abu ta fara ba su labarin farin cikin da ya cika Umma har ma da hawayen daɗi da ya cika mata ido. A nan ne su Abdulmajid suka kai har dare ba su tafi ba sai da suka ci abinci. Daga wannan kuwa daga Umma har su da kwana suka yi suna ɗauki tare da miƙa godiya ga Ubangiji ga wannan nasara da Jidda ta samu, fatan su Allah ya dawo da ita lafiya.
Wannan kenan. A gefe guda, tunda malam suka baro Abuja, sai yarinyar mai kukan nan take ta masa yawo a zuciya, ta tsaya masa a rai. Haka kawai yake jin farin ciki da kasantuwarta 'yar yankinsa kuma yarensa. Daɗin daɗawa gashi a makarantarsa take karatu. Yana mamakin ya ma aka yi bai santa ba. Lallai dole ne ya yi bincike kan yarinyar nan da don yana ganin za ta dace da tunanin da yake yi. Ya ɗan yi murmushi saboda hangota da ya yi tana kuka. Ko kaɗan ya lura kuka baya mata wahala, sai ka ce Aliyunsa, shi ma abu kaɗan ke tayar masa da hankali ya kama kuka tamkar mace. Mutum ne mai yawan tausayi. Malam ya ƙara murmushi saboda jin ƙarin ƙaunar Aliyu, wadda jama'a ke kiransa da magajin malam. Har suka iso gida da tunanin Jidda a ransa. Da misalin ƙarfe 2 suka gama. A can ɓangaren su Jidda, da misalin ƙarfe 12 suka baro Abuja cike da kewar ƙawayensu ɗalibai da kuma murnar nasarar da suka samu kowace. Baki ɗaya Jidda cike da zumuɗi na son ganin ‘yan uwanta take da ummanta, sai ka ce wadda ta shekara ba ta gida. Sai kusan 5 na yamma suka dawo garin Kano. Ɗaliban da kowa da iyayensu har gida aka kai su, yayin da Jidda ne su na ukun saukewa ƙofar gida. Yau kuwa a yau kan dai Jidda ko addu'ar shiga gida bata samu daman yi ba don murna tana kwala wa Umma kira da sunan su Zara. Umma ce a gida, don haka ta fito daga ɗaki cike da murna. Jidda ta ajiye kayan hannunta ta maƙalƙale Umma tana sakin kukan farin ciki. Umma cike da murna ta yi mata kyakkyawar riƙo. Haka Uncle Yahaya ya shigo ya same su yana waya. Murmushi ya ci gaba dai yana amsa waya. Jidda ne suka sake juna da Umma, ta fara tambayar Umma, "Ina ‘yan uwana?" Yanzu za su dawo daga gidan inda suka je sayo awara, yanzu za ki gansu, don kuwa ko baban kuma ɗauko wa babanku taburma mana, kin bar shi a tsaye. Ɗakin Umma Jidda ta shiga, ta zo ta ɗauko taburma ta yi ma Uncle Yahaya shimfiɗa yana waya. Walida da Zara suka shigo da sallama, ganin yayarsu Jidda ne ya sa su ajiye abin da ke hannunsu suka rungume juna da ihun murna. Tuni sun haukata gida da ihu. Uncle Yahaya da ya gama waya dariya kawai yake musu da mamakin wannan soyayya tasu. Sai da suka gama murna kafin su gaida Uncle Yahaya, sannan suka zo suka gaishe da shi da yi masa sannu da zuwa. Yayin da su Jidda ke murna, Uncle ya samu damar yi wa Umma bayanin komai da ya faru. Farin ciki ne ya kama ta, ta rasa inda za ta sa kanta. Bidiyon da ya yi wa Jidda a waya ya kunna mata take gani, hawaye ya wanke mata fuska. Su masu Zara da suka gani zai suke tamkar su lashe ‘yar uwar tasu don so da ƙauna don daɗi. Da ƙyar Uncle Yahaya ya tsayar da su inda ya fara ya musu bayanin kyautar da Jidda ta samu na littattafai ne da kuɗi ₦50,000. Take suka zaro ido da mamaki. Umma ta ajiye wa Uncle kuɗin duka a gabansa, ta ce ya ɗauka, ita dai Jidda za ta yi amfani da littattafan. Ya murmushi tare da mamakin kawai sai irin na Umma ya gana. Ya miƙe tare da faɗin, "Lallai maman Nafisa, wannan tsarin naki bai yi ba, dan ban yi na'am ba. Wannan na Jiddodo ne. Allah ya huta gajiya, ni na yi nan." Duk magiyar da Umma take masa bai saurare ta ba, ya yi tafiya abinsa. Sabon shafin murna suka buɗe bayan fitar Uncle, wadda Walida na haɗa wutar gawayi wadda za su soya awara. Zara kuma tana yankan albasa da kabeji. Jidda ne da ke kusa da Umma zaune tana ba su labarin da ya faru komai a wajen ɗin. Haka suka kasance a wannan dare cikin firan yaushe gamo har suka gama suyan awaran nan suka ci suka yi nak. Ni ma dai zan ci awara, so don haka bari in tafi in je in samo awara na mai daɗi. Wannan kenan. A gurguje kafin mu rufe wannan babin, bayan na ci awara, washe gari da safe Abba ya zo gidan. Walida da Zara na shirin tafiya makaranta, yayin da Jidda ke gaban rijiya a zaune za ta yi wankin kaya. Duk tsit suka yi daga dariyar da suke saboda shigowarsa, wadda hakan ya sa Umma da ke falo take faɗin, "Ya dai Auta sun tafi ne? Na ji gidan ya yi shiru." "A'a Umma," Zara ta yi magana a hankali kamar munafuka. Fitowa ta yi, sai ci karo ta yi da Abba da ke tsaye tamkar tsohon soja yana ta harare-harare. Umma ta haɗa fuska ita ma, sannan ta ce, "Zara, ku wuce ku tafi makaranta, kada ku makara." Sumui sumui suka fice daga gidan cikin tsantsar masifa. Abba ya ce, "Idan ma sun zauna, uwar me za su mini? Don ubanki ban ce kar ki je Abuja ba?" Ya kare magana yana nuna Jidda da kanta yake ƙasa tana hawaye, jikinta na rawa. Ta ɗago da kanta ta kalle shi, "Abba, ban san ka hana ba." Da katse ta Umma ta yi da sauri, "Jidda, tashi ki tafi gidan su Sa'adatu ki jira ni."
Maƙwabciyarsu kenan take nufi. Tun kan Umma ta kai ƙarshe, Jidda ta zari hijabi ta fice tamkar za ta kifa, domin har tuntuɓe sai da ta yi da ƙofar zaure babban yatsanta ya fashe, amma bata kula ba da zafi da jinin da yake fita. Tana fita kuwa, to shi kenan ta fita, ki nemo icen duka na ya gana. Murmushin takaici Umma ya gana ta yi cikin fushi da faɗa wadda Abba bai san tana da shi ba, ta ce, ka kwantar da hankalinka Alhaji, ya gana ba ta da ƙarfin dukanka, amma lallai akwai babban kotu mai hukunta ka. Yanzu dan Allah kai ko kunya baka ji ka ɗauko kafa da niyyar ka zo ka ci zarafin yarinya akan ta je taron addini? Anya kana tsoron raɗaɗin mutuwan ɗaukar rai da kuma kwanciyar kabari kuwa Alhaji? To ka ji, na rantse da girman Allah a wannan karo ba zan taɓa ɗauka ba, ba za ka yi ma yarinya ta wani abu ba akan zuwa taron addini da ta yi. Na ba su kyakkyawar manufa, wallahi sai mun gurfana da kai a kotun musulunci. Idan kuma ka ɗauka ƙarya ne, bismillah shege ka fasa. Tana gama faɗin haka ta shige ɗaki ta bar shi a tsaye sororo. Ni ma na yi waje, sai mun haɗu a kashi na 7. Tare suke.